Maka jina-jina.
Ina maganar da kika ce in gaya musu. Na ji na same su na gaya musu. Akan zan fara fim. Gaba ɗayansu suka ce min ba su yadda ba sai zan cire sunan babana. Kawai shine suka rufe ni da duka.
Shi ne suka yi maka wannan jina-jina?
Su suka min wannan duka.
Inna
Omi! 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 Omi!
Umma! Umma! Umma!
Umma! Ina zuwa da Allah.
Umma!
Kai ka kwa ciki ne a gidan?
A ƙyale shi ya ci abin da yake so.
Tun ɗazu yake rubuta abu amma kai ne za ka yi masa magana da ke ba.
Kai da ma hannunka baya zama kawai.
Yaya ko raba su zaki?
Kai dai, ci a hankali mana ake kaɗai.
Dan dai kun ga ita kaɗai ce mace a cikin su.
Ya isa.
Za ki ci abinci. Ƙaro ma. Ba su su ƙaro ma.
Ƙyale ƙyale shi, ƙyale shi.
Waye
ya ɗauke Kai dai billahi da ka zama babban kashi.
Ya isa kai.
Za mu zai mata.
Akwai abin da ya zama wajibi. Alhamdulillah, wajibi na gode wa Allah ni a yadda ya samar da ita. Kasancewar ku ne mutanen da suka fita daga tsatsona. Sannan kuma na gode wa Allah bisa ga yadda ya taimake ni ya haɗa min kanku. Wannan haɗin kanku abin alfahari ne, kuma shine tabbata ta zama na lafiya. Ga ni lafiya lau, ba hawan jini, ba sukari, ba komai, lafiya lau. Ya dogara ne da irin haɗin kan da kuka bani wurin tafiyar da rayuwar. Mata na na aure kuma zan alfahari da ku bisa ga yadda kuka haɗa kanku. Dai da datan. To ya yi. Kai kana aikin lauya. Aikin lauya wani abu ne da yake cakuɗe da wata alama mai kama da ba daidai ba.
Shi a matsayinsa na musulmi ya zama wajibi wa musulmi ya kuma taimaki ɗan uwansa. Amma kar ka dogara ka ce sai mai kuɗi. Talakan da ya baka ₦100, idan ya sami ikon da zai baka 1000, sai ya baka fiye da 1000. An gane? Kai aikin ɗan sanda, ƙashin bayan rayuwa da zaman mutane lafiya ya dogara ne a hannun ɗan sanda. Idan kai sake, to al'umma gaba ɗaya suna cikin haɗari. Kar ka ci hanci, kar ka karɓa. In an baka, kar ka karɓa. Ka gane? Ka tsaya tsayin daka kai gaskiya.
Baba, ka ga yana mutsini na ko?
Za ku fara ko?
Na a ku tsaya ma. Abinci, duk sanda za ka fara cin abinci, ana fara da bismillah, kuma in an ƙare ana yin hamdala.
Za a ya kamata a ci mutum ya cika kwano kamar wannan da abinci ya ci.
To kai fa da ka ci da yawa. To ina zuwa. Ke zaman aure shine abin tunƙaho ga ya mace. Kin gane? Ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa kan wani sarki. Riba haramun ce. Riba kuwa halak ce.
Wani aboki na ko ASP ne, cosmet ina ne, ganta ce na san ta zai aure. Ya ce ko na yadda.
Ni muna sai ɗan sanda duka su.
A'a, ba za ki bari baba ke ta magana ba tukunna ke yi saurin yin magana.
A'a, idan kura na maganin zawo, taimakanta. A'a, zauna. Ina za ka? Zauna, zauna.
Ya ji ai ka ce ai ya ce wa za ki je sai baka ba ɗan autan ka ba da ba.
To wani nan, to haka kuke maza.
Ke da nake kwantar da hankali ki. Duk wannan ba na abu ba ne mai wahala wallahi. Abu ne mai sauƙi.
Ishak, ka san abu ne mai sauƙi a ja doki zuwa kogi. Amma abu ne mawuyaci a tursasa shi shan ruwa.
Mata dai da ɗan ƙananan maganganu kuke ga hikima. To amma ki tabbatar in dokin ne je kogi kishin ruwa, to wataƙila ƙoshe ki.
Eh to, kowa dai ba ƙoshe yake ba, lalle ne ya sha.
A ba wani dai baya jin ƙoshi dole ya sha ruwan eh.
Ma, ma. Babu Maryam ce wallahi an kwantar da ita a asibiti, ba ta da lafiya. Ciwon zuciya yana damun ta.
Ni haka sa na ji tsoro wallahi.
Wallahi tallahi har zuciyata ta kusa tsinkewa. To shine mai dan Maryam ba ta da lafiya.
Haba amma ai abun a tausaya mata ne, ciwon zuciya ba.
Wani me ya gamin kifi ne da kaska? Wani yaushe ya haɗu da su ne ya zama haka?
Kin san wani abu? Dama a cikin dangi akwai mai fidda zakka. Wannan cikin yayana shi fidda zakka. Wannan kaman ba jini na ba. To da take ciwon Maryam mu muka sa mata ciwon? Ina ruwanmu da ciwon Maryam? Fita ka bani guri. Tare fita ka ba mu. Sha sha sha.
Sai ka je ka jinyarta.
Yi. Karshen soyayya kenan. Kai ni ko ita haife ka ne ma muka sani.
Yo ai sani ne. Wannan yaro kin san dama ana baka wabin da ba naka ba.
Tare muka je naƙuda da ita asibiti. Anya ba mu sanya ku ta yi da ɗana ba da ɗanta. Dan dai wannan ba jini na ba ne, wannan da jini na ne, da bai wannan haƙurin ba.
Allah ko?
A yo in ba haka ba ni dai wallahi jini na bai wannan abu.
Wancan ne namu.
Ko haka ba.
Amma ana soyayya ta isa. Ina dalili?
Na'am.
Ki riƙe wannan. Kin ga mu biyu ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. ‘Ya'yana kuma naki ne. Yaya, ki riƙe ‘ya'yan nan. Amana.
Daina faɗa. Allah zai baki lafiya.
Cutar nan ba fita ce da shi ba. Ki matsa fa ta je ta samu matan nan, kin san yadda suke. Ta karɓo wa yaran nan hakinsu. Na san ita ce kaɗai wacce za ta iya zuwa ta karɓi hakkin yaran nan.
Ba komai. Allah ya yarda. Ni ma zan yi iya bakin gwargwado na.
Aliyu. Ka riƙe amana.
Yaya. Yaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya. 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 Wayo Allah na shiga abu yaya. Yaya wayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta da gafara.
Amin, Allah ya ji kan musulmai baki ɗaya.
Wato ita mutuwa, duk sanda aka waye gari mutum ya mutu, mace ce ko namiji, to ɗayan biyu. Ko dai shi da ya mutu ya huta, ko kuma an huta da shi, mutane sun huta da musulmi. Ita wannan ta yi sa'a, babu abin da za mu ce mata sai Allah ya mata gafara. Allah baka, Allah baka haƙuri. Sai kuma batun yaran nan da yan uwansu ko? A yanzu ga shi mahaifiyarsu ta rasu. Menene makomar yara? Za su koma ne ko kuwa?
Alhaji, ko ni kuka raba ni da yaran nan ba zan ji daɗi ba, dan na saba da su. Mun saba, Alhaji.
Ke kishiya ce fa, ba 'yar uwa ba. Kin bi kin zaƙe.
Ai ni kishiya 'yar uwa na ɗauke.
Allah sarki, sakatariya kenan, kai canki. A'a. Me ka kama hannunsa haka? Kamar za ka haɗiye.
Allah ya shirya.
Wai uban ku ɗaya ne da kai?
Ko hanya ba su haɗa.
Hajiya, kunga zaman makoki kuma mun amsa, a sauka lafiya.
Makunshin gishiri.
Ya fi gishirin.
Wanda ya fi gishiri zaƙi.
Ai da wa'annan yara da wa'annan duk ɗaya suke. Ni na rene su, yau kuma a ɗauke musu, ai ba zan ji daɗi.
Abin nema ya ƙare, miƙa hannu na menene?
Yawwa, sannan kuma duk ɗa idan shi ɗan halak ne, kowa a gidan ubansa aka san shi, ba a san shi da agolanci ba. Saboda haka muna son Ali ya dawo gidanmu.
Kai. Shi ya gama magana. Kai Alhaji, ka gama magana. Ali, ku ci gaba da zama a nan gidan tamkar gidan uban kuma ne. Wahala kuma ba mu san ta ba. Mu ne aminansa, mu ya kamata mu rungumi wahala ya ɗauka. Ya saka lafiya. Kuma abin da yake faruwa, kai haƙuri. Kai haƙuri. Kullum abin da za ka gane jemage ta inda yake ci, ta nan yake kasayarwa.
Allah ya taya mu.
Amin. Amin. Amin.
Ya shirya mana.
Lala, muna jin kishirwa.
Ina ruwan gwamma. Jikar ato.
Ai mu din da mun zama kadangaren bakin tu.
A kanmu aka tudu, a bar mu kuma mu ɓata ruwa.
Da Allah muna jin zafi, a ba mu
Muna jira.
A ba mu ruwa mu sha.
A cike nake da shi. Har yanzu.
To ba wani abu ne kawo mu ba illa maganar Maryam. Haɗe da cewa kun je kun nuna tijara da fitsara da rashin sanin ya kamata da halin ko kula da mutuwar tata da kuka je a gidan makokin kuka nuna. To wannan duk wani abu ne da kuka yi daidai da ku. Mutuwa daidai ce kuma kowa sai ya yi ta. Wannan sunanta Hauwa. Sannan kuma Iyaye, ku yi a hankali. Hauwa'u Birgediya Adam matar Birgediya Adam ce, matar soja ce, sai ku kiyaye. Da na san rawar kanku da rashin kunya ku da kuma tunanin ku kowa fitsara da rashin albarka.
Ya kake wani kashe murya ne kake mata soja? Ka gaya mata mu ko suwaye?
Wasu ne su zawarawa ne, suwaye ku zawarawa kawai.
Mu ma zaman kanmu muke yi. In gaya maka kaji kuma ka gaya mata ban mu haƙuri. Duk wanda ya taɓa mu sai ya ji mu. Da haƙuri ya nan mu muka yi nan.
Sabiru, wai shin ya maganar Ali shiga wasan Hausansa? Yana nan kan bakansa ya shiga wasan Hausan ko a ko da yake ma dai ba mamaki. Bakin cikin Ali isa uwarsa ta mutu.
Hako.
Saboda kamuwa ta da ciwo har ya kai ta lahira saboda zai shiga wasan Hausa. La wadar.
Ai ni da za a yadda ma da ɗaukar Ali aka yi aka kashi gidan kangararru. Amma an ban da haka yadda gidan nan yake da darajar gidan nan da mutuncin gidan nan asali irin na gidan nan wai amma ya tafi wasan kwaikwayo.
Mawaƙi ma yana cewa kowa ɓata ya sani, kowa gyara ya sani. Maganar wasan kwaikwayo dai tun ubansa yana da rai ya masa izini. Sannan kuma uwarsa bata mutu ba sai tana farin ciki tana alfahari da irin abubuwansa da yake na wasan kwaikwayo, tana sa masa albarka. To haka kawai ku karan kaɗa miya kawai hancin gauta kiɗan ka na jiyo kawai yanka mu zauna.
Mun wuce kara.
Sabiru, tsakanin Tsakaninmu da kai Sabiru Allah ya isa.
Mun wuce kara.
Saboda mun fahimci duk kai ne munafiki algungumi mai tuggu mai shirya makirci da haddasa rigima a cikin gidan nan wallahi.
Ƙwarai kuwa.
Rai. Da an lallaba za a auri Maryam kunya ta ishe ka baka samu ba shine yanzu ka tattare ƴaƴanta.
Ita dai Maryam muna taya ta murna ta mutu tana matar aure. Muna taya ta murna mijinta ya mutu yana farin ciki da irin abin da ta yi masa. Tana taya ta murna mutane da ta mutu suna kukan rabuwa da ita, ba wai waɗanda za a ce mutane barka ba.
Burin ka kenan.
Matar aure ce.
Ai baka sani ba. Mu za a yi gorin miji? A nan ba da ni kake ba. Allah ne bai kawo mana ba idan an tashi buɗe ƙofa aljanna za mu shiga. Ka tare saboda tsabar kiyayya ka ce ba za mu shiga ba. Tunda duk abin da aka shuka a gidan nan da kin bibi da kuɗin gwila kai ne. Sai da kamar da mijin mu fawa siyari a gidan nan. Sai abin da ka shuka shi zai yi. Sai dai ya zauna gungurin. Shine har yanzu kake tafe. A ina da labarin ka.
Ke sama me nake tambaya ne? Wai mutumin da zai ɗauki yarsa ya bai wa Ali ya aura. Wallahi shi nake mamaki. Nake wa kai cin.
Barin ga miki ke da yake magana. Ai maganar aure da na yi muku in fitsari abin yi ne ka za ta yi. Maryam ta yi kuma ƴata zan ɗauka ba a sai ne.
Eh, ai mun san haka.
Ni ne nan mai ɗaukan ƴata ba shi.
Sai ka bashi mana kuɗi.
Waye a ci?
Ka ce
Ai yanzu muka gane bakin zaren.
Abin da kake nema.
Yanzu muka gano bakin zaren. Shi yasa kake so kake tarke dukiyar na ci saboda Ali ya samu gado ka tura ƴarka su ci tare. Waye a ci?
Shi ya so auren Maryam kunya ta hana. Shi ne ya kama dukiyar ya kankame. Sai mun ya fara baki.
Ya da irin yadda ke samu waɗannan haka suke tururuwa kenan ba kya gudun abin da zai ɓaci.
Ai ni na fi ƙarfin tururuwa, ni cin naka ce ba ki san na gida ba.
Ina mamakin wannan zama. Abu ya zauna ana cicuku a guri guda saboda Allah gaskiya tun fara hankali bai fara tashi ba zai hankali ya fara tashi. Ba zai yi amma da
To, a zo ka kai shi a masa wannan shi na a masa make up canza costume.
Na gaji.
Ba gajiya.
Ya ga maka ni wane ne?
Wannan shi ne executive producer. To, Alhaji barka zuwa.
Na gajiya.
Zo lafiya. Alhamdulillah.
Magana da nake nan shine gaskiya abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Eh, abu yi ake yi kamar ba a yi. Kwanaki tafiya yake yi. Mu kuma kuɗin mu kuɗin juyawa ne. Wannan ya zama dole ne shi haka kawai na kutso da shiga wannan harka ta.
Ai ba matsala Alhaji, abin da ya sa ma ban fara da wurin ba, da yake sabon actor ne. Shi yasa na gama dan briefing ɗinsa.
Ina zuwa A kai na zai fara zai haba ai ba koyo na ce ban ce zan ba da kuɗi ai koyo ba.
Za a fara. Alhaji kenan. To ai zai iya. Ai mun yi masa rahazan ne. Ka gane kuma mun tabbatar da zai iya din shi sama kawo shi. Ai ba wata matsala Alhaji.
Kai dai kawai ka bar mu da aikinmu ne wannan.
In na kashe Zai iya, zai iya shine wa?
Ka bar mu da shi dai kawai. Sabon actor sunan shi Ali Nuhu. Ba mu da matsala da acting din wannan. Yanzu za a san shi ai.
Alhaji, kar ka ɗaga hankali.
Kar ka ɗaga hankali. Ba matsala. Menene da ya saura?
Daman girki.
Salad da kayan. Okay, ba matsala.
A kai, sai kai darakta. Ina zuwa. Dala, Juma, zo, zo, zo. Ka gane? Abin da naku na ga da wani abu da kan shi wannan wane ne kace?
Wannan ai wannan continuity ne namu. Shi ma a cikin aikin yake yi.
Na ga abin akwai burin-burin a lamarin. Gaskiya mana, wane ne, wane ne abubuwa ya ƙi ƙarewa sai a gunto gunto wannan? Ai ba zai yiwu ba.
To Alhaji, mu fa wannan aikin mu ne. Kuma wannan sana'ar da ita muke ci, da ita muke sha, akan ta muka dogara. Wannan haka muke yin sa. Kuma in an yi kai zaka ji daɗin abu. Sai ka fi kowa cin moriyar wannan aikin ai. Ai ba mu da wata matsala, wannan ba wani matsala Alhaji.
Ina dai dangana abin wurin Allah.
A ba komai. Kar ka damu, ba komai Alhaji.
Wallahi dan ba ga irin shirye-shiryen da ne ba.
Faruk. A ya aka yi ali.
Ganin gida kai ne?
Ko ba gida zan yi dole. So, ni sallama sai so.
A'a, ni gaskiya ɗan drama ba zai shiga mana mota.
Me yasa ki haka? Gaskiya irin wannan magana ba ta dace.
Kai ko bikin mu idan ya zo, ba na so ya je, domin ko kai zuba mana da aji. Haka zalika idan nasa ya zo.
Ya isa haka rashin kunya. Biki kuma dole in je. Dan Faruk ɗan uwana ne. Faruk, a riƙe mota. Ina miki mota. Kafin to bari in gaya miki. Idan biki ya yi so har kika zo wurin sai na ji dalili.
Sai ki shiga gida baki kuma bakin waje.
To wa zarbabi sai kin kira waya ko in ya kira ko kin kira.
A waɗannan takardu an gansu? To ba komai ba ne, takardu ne na dukiyar Alhaji Mahfuz. Duk abin da Alhaji Mahfuz ya bari to suna nan. Saboda haka babu wani kwabo nawa daga ciki. Na yi muku wannan ne don ku gane cewa ko yau na faɗi na mutu, don ba abin mamaki ba. An gane? To inda aka bani su amana, to kuma na hannun ku amana. An gane? Ba ni da kwabo a cikin wannan. An kiyaye?
Na'am.
Sai magana ta biyu. Magana aure. Musamman kai Mika'il, ya kamata a ce ka fitar da wadda kake so don a yi abin da za a gane. In kuma ka ƙi, to ɗan ƙanƙanin lokaci na baka, zan je ƙauye in samo ma wadda. Kai ma haka Kabiru, ba wai ana maganar Mika'il ba, a'a kai ma haka. Wajibi ka fitar da wadda kake so. An gane? Cikar kamalar saurayin da ya isa ba a masa aure. An gane?
Mun gane.
Allah ya muku albarka.
Amin. Malam, me ka zo a gidan nan? Ka fita ka bar mana gida ko?
Kai, kai, me ka zo ɗauka a cikin gidan gurin wa ka zo?
Na ruwanki.
Ka koma inda kake agolanci can.
Wallahi zan daga
Gafara. Ali, ya shiga uku ya kashe min da.
Aka bi shi na.
Kaka bi, kai.
Wallahi dan daba.
Sannu, sannu.
Amma ba kin kyauta. Wallahi kin kyauta, na gode. Da kuna da kana?
Lafiya lau.
Madalla.
To ya alƙawarin mu?
To alƙawari yana nan, zan aiko miki da shi.
Gaskiya yanzu zaki bani tafi da shi.
Yanzu ma in so kike yanzu in baki, sai na baki ki tafi da shi.
Ta shi kenan.
Yaya an ko in ce da kin ɗinka?
Ani na fara.
Yawwa.
Mu ne su amara fa ƙirjin biki, ga biki ya kusa ko?
Bikin nan kin san Allah yanda nake tsoron gamona da Allah, haka nake tsoron gamona da bikin nan. Ni ban taɓa ganin abin da yake tamun da hankali ma irin bikin nan ba.
Saboda me?
Saboda gwankayen gidan Alhaji Mahfuz. Ina tsoron wa'annan gwankayen.
Lalle yaya ma an yi laushi. Wa'annan da kike ganin su kumfan ruwa ne fa. Ai buri a hannun malam yake shewa. In ya je hannun ba ma guje wallahi sai kuka. Su waye wa'annan? Irin ku nan fa faka faka ɗin nan fa ba kilishi take ba. Ke dai a nemi tsomi.
Wallahi ki kiyayi mata da idan suka yi miki nan.
Kallon kitse kuke wa rogo.
Kallon su ba su da daɗi wannan mugayen mutane ne.
To ya irin ku wannan Me za ku yi ne? Irin ku duk ba
Da fa bakar mace a ciki, kin san ƙarfin su daban yake.
Yanzu kin kammala shirye-shiryen bikin?
Ya Yusuf, ka san ai kai shirye-shirye baya ƙarewa. Na dai iya ƙoƙari na kawai.
Haka ne. To Allah ya shi mana jagora.
Amin.
To kuma yanzu magana babbar kawafa wace ce kira?
Wallahi ni kana abin da yake damuna kenan. Kwakwalwa ta duk ta ɗau caji, abin ya rikice mini. Na rasa ya zan yi. Ƙawayen ne to da yawa. Amma yanzu tunanina ko Asiya zan ɗora a kai?
Asiya. Kanwa ta zama kawa kenan.
Ya Yusuf, ka tuna fa wani lokacin kanwa tana zama ƙawa. Dole kaga yanzu ta zama ƙawattawa. Sai kawai mu addu'a Allah shi ne mana.
Amin amin. Ana gani da kin fada.
Wannan datsiya kake wani. Amin.
Ni fa zaman nan ya ishe ni haka. Ba miji ba masansani kwata-kwata kuma da sauranmu.
Gashi gudu ya ƙare saura zamiya.
To ke ba na ga tage yana zuwa zance?
Yau zancen tage bai kwakwarara ba. Ke ma ina ga tun dirki ya zo zance.
Ai tun dirki shi sai turanci ba ko kwabo.
Salamu alaikum.
Cokali.
A sa ka a daɗi.
Kawai kin zo kin tsaya tsaye ke haka. Da wace kika zo?
Ke tsaya. Da Allah saurara. Ba zuwa nan in cece ku ce in cacan baki da ku ba, kun gane? Zuwa ne in ji ba a yaya za a yi ɗana na gidan ubansa ne a ce ba zai zo gidan ba, ba shi da yancin da zai zo. A dalilin me?
To ke kuma daga ina? Asuwa kuma a wani dalili?
Tambaya kike ko neman sani?
Tambaya nake yi.
Dan ina son in bambance ni.
Ita yadda taki ma in gaya miki ji shekara da shekaru har ta gama zamanta a gidan nan bata buɗe randa ta sha ruwa ya kwanta mata a cikin ciki ba balle ke.
Yo ai dama ita yaya mai haƙuri ce. Ni ko ba ni da haƙuri yadda kika san zawo haka nake, ba ni da haƙuri, ba na saurara kowa.
To kin ga ko ki gunda bakin ki ko ki fita ko mu naka miki shegen duka a gidan.
Ilis kuwa.
Ke saurara, duka a doke?
Kwarai.
Ina ai dan hakin da ka rira shi ke tsole maka ido. Ni ɗin nan da kike ji da gani matar soja ce, kuma kuna taɓa ni wallahi sai dai ku ɓata bani. Barikin ma a cikin sel, sel ɗin ma ba na police ba, na soja. Ku ƙare a tsallan kwaɗo.
Jawo. Ki fara jawo. Ja take ce kusa ita ja ta dukan tsiya dan Allah.
To ake ce babba, ki fara.
Kai ku tsaya in gaya muku. Warki ce ni daidai ƙugun kowa. Duk wacce ta ɗaura ni a cikin ku zan tsaya mata kyam a ƙugu, ku jin gaya muku.
Kin san Allah Hauwa, wallahi tallahi kin ci sa'a yau Juma'a. Juma'a ta babbar rana. Wannan ba soja ba ko ƙiƙam ne sai mun mata duka a gidan nan. Kawai darajar wannan rana kika ci.
Kawai ne yau ban yi niyyar faɗa ba. Kawai ki tafi dai, kawai ki ba mu.
To ba zan tafi ba. Ba zan tafi ba. Ba zan fita ba. Ba zan fita ba.
Sai ke za ki rasa ki ganin idanu.
To doka mana yankin ki fita ce. Doka.
Ki fita ce.
Nace ki doka.
Kin ga fita daga harkar wannan tsigi tsiga ka tafi da ita.
Awo, aikin banza. Kuna ma ta san gidan mai babban sanda.
Kwashe dai kasusuwan ki ki tafi.
Ke, kin san Allah? Wallahi da ma ko ki karɓe kushin ɗan wallahi ba zan faɗa mata ba. Ina zan da ki mata soja. Duk barazana ce.
Barazana ce. Soja fa. Soja na dubi bariki. Na dube ta gara ta yi iya shegen ta makalle ta. Amma ban da haka wannan ai loma ɗaya ce.
Yaya Ali, a ganina gaskiya a shawarata bai kamata a ce kana aikin fim ba. A ganina aikin fim aiki ne na marasa gata da galihu. Kamata ya a ce ka yi aiki akan abin da ka karanta.
Na ji, amma baki sani ba. Ga zatona taimakon da zan yi a harkar fim ya fi taimakon da zan yi a harkar karatun da na karanta. Ko?
Gaskiya za ka yi da ni dai ka canza.
Ina wuni ina gajiya.
Alhaji Saminu ya yi mun waya, kuma dai na ji irin abin da ka zaɓa da abin da kake buƙata. To ba wani abu ne ai, Allah ya sa albarka kuma Allah ya taimake ka a kansa. Sai dai yana da kyau na hore ka da abubuwa biyu zuwa uku. Farko dai, duk motsin duniya ka kiyaye mutuncin kanka da na addininka. Na biyu kuma, duk rigimar da za a yi, duk ɗaukakar da Allah ya maka, kar ka wulaƙanta bayansa. Cikon na ukun kuma, ka kiyaye kai wakili ne na gidanku. Duk yadda za a yi ka kare mutuncin gidanku da al'adarka gaba ɗaya. Domin rayuwa gaba ɗayanta wakilci ce. Ka gane?
To, me ce ne?
Ni asuwa ne kuma. Baba ma ya amince bare ni? Ai shikenan, Allah ba da sa'a.
Umma! Umma!
Yaya?
Ku zo ku gani.
Ta samu?
Wallahi hoton Ali ne na gani a mujallar Soyayya Hausa.
Aikin banza, harara a duhu. Ka san me kake yi kuwa? Duk wannan cusa kan da kake da shishigin ba inda zai kai ka. Duk mutumin da zai ce ka saki akuyarka, idan dai har ba zai taya ka kama ta ba, to ba masoyinka ba ne.
Kai ko kunya baka ji ba?
Ka ji banza, ko sun asirce ka ne?
Kai, ina wasa da kai ne? Ni kake cewa banza?
Kai, me haka? Me haka? Baka da hankali a gaban Umma, a gabana? Sai baka da mutunci, baka da kunya? To bara in gaya maka, wallahi idan har ba za ka iya zama a gidan nan lafiya da kowa ba ko, sai mun taru mun babballa ka. Banza wawa. Sake shi!
A gaban nawa? Wannan faɗan uba ne fa. Ali faɗan uba ne, ba cikin kuɗi ba. A kan shi shine zaka nemi ka karya ɗan uwanka wanda kuke ɗaki ɗaya? Biri yayi kama da mutum tabbas. To ko za ka koma can inda abin yake agolanci, kai ma ka je kai agolanci. To kar ka sake taɓa min yaro. Kar ka sake taɓa min ɗa wallahi. Marasa mutunci.
Yanzu dan Allah dan Annabi, saboda rashin tunani. Yarku mai asali. Sai ku ɗauka ku ba wannan yaron ɗan iska?
To wai tsaya, wai yanzu da kuke magana yaron nan ɗan iska ne, me yayi na iskanci tukuna?
Kwarai, Ali cikakken ɗan iska ne tantiri. Tunda har ya iya shiga cikin wasan Hausa, domin wasan Hausa sana'a ce ta marasa mutunci.
Ai mu shi yasa ƴaƴanmu sun kyamace shi, sun ƙi shi. Mu gidanmu ma mun hana shi shiga.
To mu dai bari ku jin gaya muku. Mu a ƙarƙashin mijinmu muke. Kun gane? Kuma ƴan nan ba mu za mu ba da ita ba, mai gidanmu shi zai ba da ita, kuma sai abin da yake, saboda mu aljanna muke nema.
Allah daɗi miji. Ai billahi la ilaha illa huwa, duk inda ƴaƴa mata suke, kuma duk inda iyaye mata in sun cika iyaye mata, wallahi har sai sun yadda za a iya ɗaukar ƴarsu a kai ta gidan waɗanda ba sa so. Kina da haƙƙi kan haƙƙi. In ba kya so ba zai kai.
Kwarai. Don ku zaman ƴa mace a ɗakin mijinta, uwata.
To wai tsaya yanzu, bari muku magana. Yaron nan da kuke magana a kansa, da iliminsa, da karatunsa, ya ciwo jarabawa, ya cinye. Sannan wasan kwaikwayon nan bai shige shi ba, sai da iliminsa. Sannan kuma mijinmu da kuke gani ba mu isa ya sa kara mu tsallake ba, sai dokar da shi muke bi, kuma shi zai bayar.
Kina nufin ki ci min mutunci ne, ki min habaici da togaciya akan Abba?
Kwarai da gaske, ai wannan yayi magana da kika faɗi ta zauna daidai. Domin shi ci yayi da kansa, ba wai ɗan gata ba ne ba a sai masa masu abin kunya.
Da duk gidan naku ne sai dai ni. Na rantse da Allah babu wacce nake tsoro cikin ku.
Ƙarya ne.
Dan mijin kuma Ban bar shi ba balle ta na Wallahi tallahi sai wani kuma ce ba ki ba zan fita ba sai me in ba fita ba.
To ƙarya ki yafi ƙarfin.
Ya zama an yi wani shine abokin
Wallahi an yi gulma, gulma ta kare.
A dai tafi ya fi ƙarfin ki.
Yayin ki ga ikon Allah.
Yanzu ɗauka irin su ne masu albarka.
Ki ga ikon Allah. Billahi lazi da tijanan idan ba na ɗauka wannan shigar da suka ta kamala ba wallahi na ɗauka abin arziki.
Ke kin manta wannan
A can ta gashe yan kashin aure ne.
Aro aro ta ce aro aro.
Wannan gaba wai ba ta ƙare ba ne.
Kullum su sai ka ce wannan.
Ke dai bari mu yara mu gashi mun haɗa kanmu amma su manya
Iye. Watan iyayen nawa za ku zaga. Ko saboda ku dan babu na
Hajiya ba dai kaza ba. A yirri na naye. Allah ya kawo mu rana. Maki gani sai ya kau da idansa.
Haƙon.
Hannu warwaro. ‘Yan yatsu zobuna. Wuya sarƙa. Kunne ɗan kunne. Jiki kuma leshi na gugar leshi. Sannan jaka da takalmi too much.
Ƙwarai kuwa. Sai mu matan da muka rufa wa mazan mu asiri. Tun da ya mutu ba mu je ko ina ba, muna zaune da 'ya'yanmu, mun rungume su, mun ba su tarbiyya, kuma ba su ɗauko mana magana ba.
Ba tsimma aka bi mu ba fa, balle tana a baɗa mana kwarkwata.
Haba yan uwa mata. Naga ina wacce kuke yi da ita ina take? Naga fa yau babu ita. Kuma inda ta tafi ɗin nan ba sauri ta yi ba, kuma fa kuna nan a hanya. Hanya fa abu da take, ba wanda ba zai tafi can ba. To menene ne wannan haya gaga? Wallahi ba ta karace ba, ku bi dai a hankali, sannu sannu dai yan mata.
Yan uwana mata.
Ƙwarai da gaske.
Yaya matsa. Na ga wa'annan kwashi kwarabudin matan wani gani gani suke miki. To billahi lazi babu wadda ta isa ta keta ruwa ta a matsayin ruwa ta hannar garin nan. Yan uwana mata? Ai na ga shi mai arziki ba sai ya fito ya yi talla ba ko? Wanda dai Allah ya baiwa in ya shiru da bakinsa sai duniya ta faɗa. Kuma ku kanku kun san cewa kowa ya ga alkaki ai ya san
daga zaki ya fito. Wallahi kin yi gaskiya yar uwa.
Suna wani gari wa shi Kongo. Ke kuma kayan miya ke wace ce tsiduhu?
Idan kun rena tsayuwar wata ku hau ku gyara. Kuma idan kura ta isa tana mulki ta je jeji ta je ta mulki. Sai mu nan matan kirki isassun mata, matan da ba matan ladan noma ba, isassu wanda muka taso cikin arziki muka gaji arziki kuma muke cikin su, kuma zuciyarmu fara ce tas, babu tsiya babu hawa. Yara ku shagalin duniya.
Wai yayan miki tambaya mana.
Ki tambaya an baki amsa.
Wai da wadda ta sa paperless da wadda ta sa cotton lace duk ba sunan su lace ba ne?
Hajiya, da mai paperless da mai cotton lace sun sha bambam.
To.
Duk matar da ta sa cotton lace ta yaga wa mai paperless. Ai ko a hanya ai sai dai a sha bamban. Sai dai a sha bamban.
To wata na gani tsakaninta da cotton lace sai dai idan za ta biki ta aika makota ta siyo, dan babu abin sayan, babu yadda za a siya. Sai an dawo daga gidan biki kafin a cire kaya, yan aike sun wadata.
Wannan mai suna surutun ita nake so a damfara ta da ƙasa, ai duk kuma a ƙasa. Ai kun sai wallahi sai ma ita sakewa ma ta samu.
Kowa
Kina kamar wannan tubarkalla ba za ki mutsuke min wannan irin
Ke shiga da yake da ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ke wace ce tsoron ki ake ji? Tsoron ki ake ji?
Me yasa kika baki gaskiya mu ne? Ba abin da za ki
kanta.
Ya ke wace ce ke?
Kar a raba.
Kada Allah, kada Allah gafara can, da Allah ya isa haka.
Ashe gwano ba jin warin jikinsa?
Bayan su ne zauna da shi, to shikenan da haɗu da ke To a haɗu mana.
Ai gaskiya ne To ai ba kwa san gaskiya. Ku ne manya, ba kwa san gaskiya.
To shikenan, ki sai ki tare musu, sai ki tare musu.
Kun zubar da girman
A kin ga sabuwa, kar ki ƙara lakacewa yaya ta hanci. Wallahi wannan da kike gani ita ce mai police, mai lauya a cikin ɗakinta. Kin san ku ta.
Kyauta ta kirki, tarbiyya. Saboda haka na baka kujera uku da kai da matanka.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga 'yar kowa, mata a watsa nairori.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. Ayye a ba da hanya mata a taru alika nairori, ranar biki da ba sake yau ne bikin da ba sake.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga 'yar kowa, mata a ba da nairori. A dinga liƙi fa 'yan uwa domin biki sai da shan ruwa, jiki a dole ya motsuwa, a nuna buɗi na rayuwa, mata ku taka ba makawa, a dinga yi ban da faɗuwa.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. A dole ni ma in gangaro, ina da hujjar na tattaro, ‘yan baituka za ni kirkiro, don mu yi murna da ba'aro, mata ku sanyo a warwaro, su dinga ƙarar su warwaro.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga 'yar kowa, mata a ba da nairori. Nakan yi waƙa salo-salo, kiran waya sai hello-hello, gini fa sai an saka bulo, ga 'yan adam na ta bulbulo, waƙar magada salo-salo, zan rera waƙa na ƙalƙalo.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori.
Ya sa ku yi daɗaɗɗiya.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga ƴar kowa, mata a ba da nairori.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori.
Hausawa suna cewa mai uwa a gindin murhu baya cin tuwonsa ba miya. To wannan karan 'ya'yan ne a gindin murhu. Kun ga kuwa babu yadda za a yi uwa ta ci abinci babu miya.
Wannan haka yake.
Dole sai ta ci ta gyatse.
Wallahi haka yake wannan.
Kuna sane da irin wulakanci da cin mutunci da gori da aka yi mana a gidan biki ko?
Eh, umma.
Kuna da dukiya. Kun ga kuwa ba za ku bari a dinga yi wa uwarku gorin zani tsimman banza ba. Yanzu ina so ku je ku samu Sabiru. Ku ce ku ba ku yadda ba a raba dukiya a baku gadon ku.
Ba ai yanzu ke fara batu na ƙwarai. Ai yanzu ne muka tabbatar cewa mu ma 'ya'yan wani babba ne wanda ya rasu. Ni da ma maganar nan ta daɗe tana damun mare. Sai yanzu ke fara kawo warkar wannan ciwo namu. Kai kai.
Gaskiya umma, ni bai kamata a ce wannan barakar ta taso daga ɗakin mu.
Kai da Allah ta. Ni na goyi da bayan umma.
Dan ubanka, idan an raba dukiyar, in an baka taka gadon naka gadon ka ce baka so ka zubar.
Umma, anya anya wannan jini ki ne kuwa? Anya ba musanya aka yi ba?
Ba mamaki.
Musanya aka yi a asibiti wannan.
Kar ku yi sanya yanzu, ku tafi ku je ku same shi, kada shi ma Sabirin ya mutu mu tashi fankan fayau. Idan kuma bai ba da dukiyar ba, kotu za mu kai shi Sabirin.
To wannan ai an yi an gama, idan baka so ka tattara ka tafi. Mu dai an gama komai. Kai ɗin banza.
To me amfanin dukiya? A mutu ba a ci ta ba? Me amfanin ta?
Ni fa ban Ni fa ban tabbatar da ɗakin.
Ku je ku same shi a ba ku Me kuɗi? Kuɗi na lahira ne? Kuɗi na duniya ne, dole a duniya za mu mori kuɗi. Yawwa. Ku tashi ku je ku ci a baku gadon ku kawai. Tashi kar ai sanya, kada ya je shi ma ya mutu. Ku tashi kar ya mutu kuma a ce ba a san kuɗin ba.
Shiwa mana.
Idan ya mutu kuma ba mun yi asara ba? Ku sauri ku je.
Na wuni.
Lafiya?
Na gajiya.
Kalau?
Eh, a dama na zo neman Ali Nuhu, sai aka ce dan zo nan.
Oh, Ali Nuhu. An gaya maka nan gidansa Ali Nuhu ne? Ko an gaya maka nan gidan ubansa? Eh, da ka zo ka barar da je, to bari in gaya maka ko Ali Nuhu bai isa ya barar da je a kujerar haka ba, balle kai barar dan koransa.
Hajiya, magana ba ta kai haka ba. Hajiya, wanda ya gaji mutunci Hajiya bai san yadda ake rashin sa ba.
Kwarai kuwa.
Kuma Hajiya, duk wanda ya ga alkaki ya san daga zaki ya fito.
Kai, fita billahi da ko saka maka ka fita.
Na ci Allah sarki kare Hajiya, amma ke ba Ali bace ba. Ba dai ke kika haife shi ba. Daga ganin ki ba
Kai na jin dangin Ali ne.
A'a, ni dangin Allah ya haɗa ni da Ali ko a lahira. Allah ya baki haƙuri.
Sha sha sha.
Haba hajiya, haba hajiya, me yasa ki haka? Dan Allah da Annabi. To shi dan ba dan nan gidan ba ne ba sai ki gori. Haba, ai ba haka ake ba, gaskiya ki daina irin wannan. Ba shi take. Ba za ki zan ba.
Na ce ki
Gaskiya kawai nake ga miki, gaskiya ki daina irin wannan. Ya za Ba wani magana ba nan.
Kai, ashe ba ki da mutunci? Na ce ki zage ni.
Ali, ka san abin da yake ban mamaki da sana'ar nan tamu? Yadda za ka ji mutane a gari suna ta surutu ana cuɗanya da mata da maza. Irin
Eh, to ni ma abin yana bani mamaki saboda idan ka lura mu dai yan fim ɗin nan dai ba yan iska ba ne, kuma ga director a gurin, ga producer a gurin, ga executive producer a gurin, ga artist baje-baje a gurin, ga makeup, ga costume, mutane sama da wajen mutum 100 a guri ɗaya. In aka ce wai maganar cuɗanya ne, ka duba asibiti, ka duba gidan TV, mata za su je su yi wani aiki.
Salamu alaikum.
Ba za su yi ba.
Salamu alaikum.
Amarya.
A'a, su Ali kenan. Yaushe aka zo ganin gida?
Allah, na zo ganin yan uwana ne.
Sanda zuwa.
Yawa.
Au, yauwa. Barka da Allah Ubangiji ya sa na ganka dama ko baka zo ma ni zan zo.
Allah to.
Allah ya wasu kawayena ne za a yi bikin su.
Musu kiɗa mai daɗi.
Alhamdulillah, yau ga rana ta zo. Bari in gaya miki, dama so nake in targeting ɗin ki yau, to buri na ya cika. Baiwa ne Allah ya bamu. Ko mu muke waƙa, ko mu muke shirya fim ɗin da yake kyau ya bazu a duniya, ko ba haka ba? To har kina ganin ke za ki so ki ce min wai ni in zo in je bikin ki? Ai ba zai yi ba. Kin manta wulaƙanci da kika mun? Ai idan ma ya manta aure ya bata manta ba. Kin manta lokacin da mijinki ya zo, wai kika ce ke mijinki bai isa ya ɗauki ɗan fim ba, ɗan drama Hausa. To me yasa ba ki gaya musu ni ɗan drama Hausa ba ne, kan zo su invite ɗina? Eh?
To sai kuma yaya? In baka je ba dubin ka ai za su je.
Ke zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. To kai ki ga mun yi haka ba, ban ba hakura ba. Kin gane? Daga yau babu ni babu ki. Ko a wajen na idan ya tashi wallahi da ganki sai na yi
A'a, Ali, ba za a yi haka ba. Ka yi haƙuri, ‘yar uwarka ce. Hannunka ba zai rube ka yanke ka yar ba, ka yi haƙuri.
Ka bari
Ka yi haƙuri.
Sha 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 don ruwa kawai. Abin da ya ɓata min rai.
Ni ne shaida, amma ka yi haƙuri.
Tun da ka duba maganar da baiwa Allah ta gaya mana. Ka taɓa jin na taɓa haka? Duk a cikin uwanmu?
Ka yi haƙuri.
Amma maganar ta farta min ne ya mun ciwo a raina. To yau ga rana. Ka gane?
Ka yi haƙuri.
Gaskiya wannan abu yana damuna, ba ko matsalar komai bace take damuna illa matsalar 'ya'yan nan, agololin nan. Gaskiya tana damuna, abun fa ya ci tura. Ni fa na gaji, duk wanda zai zo gidan nan, ni ce matar gidan nan, ni na kawo uwarsu ma karewarsu, ni na kawo uwarsu don ni na sa aka aure ta, karewarsu kansu. Amma duk wanda zai zo ba zai neme ni ba, sai dai nemi ƴaƴanta. Ali dai, Ali dai, Ali dai, Ali me wannan? To gaskiya na gaji, na gaji, zan yi maganin abu.
Ai ni dama tuntun Hajiya yake tare da na jima da yin maganin su.
Ka rufe mutane baki. Kai, kai, kai.
Ai abin da isa nake hana ka da ka taɓa wannan ƴaƴan, gwara ka bar gidan nan, saboda uwarsu ta neme shi, ta nemi Alhaji, ta cusa shi, ta cusa ƴaƴanta a cikin zuciyarsa.
A bar gida, ai ku da an yi abin da ran kowa zai ɓaci.
Ai ko sai dai ya ɓaci, ba ɓaci ba, in ma kumburi zai, sai dai ya kumbura a yayyafa mai kanwa.
Hajiya, ni abin da nake so ki tuna, Hajiya, ki tuna baya. Ki tuna zaman amanar da kuka yi da anti, zaman mutunci. Amma yau Hajiya a ce dan babu ran anti zaki ɗauki karan tsana ki ɗora 'ya'yanta da ci musu mutunci.
Sanni mai tuna baya. Sanni mai tuna baya, mai alkawari. To ni ban tuna baya ba, yau na tuna, tunda yau na gani, yau nake cikinta. Na ce yau na tuna.
To, ni dama akwai unguwar da za mu je da iyalina. Aka ce kina nema na, na ɗauka ma maganar wata mai muhimmanci ne, shi yasa na tattaso da sauri na zo, kuma sai na zo na tarar da wannan magana.
Wato maganar Hajiya ne ba ta da muhimmanci?
Ka shiga hankalinka ka fita daga ido na sam.
Kai.
Ni zan koma, idan baba ya zo a ce na zo amma ina gaishe shi.
Ba zan gaishe shi ba. Sai in ci na jaki ko?
Kunya da yin
In na kin gaishe shi sai in ci na jaki. Sha sha sha.
Ba komai, ba komai, kwantar da hankali. Ni wallahi tallahi na miki alkawari sai na yi maganin su.
Ah, to, na tara ku a nan gurin ne ba don komai ba, don maganar rabon gado wanda 'ya'yan Sabuwa suka taso da shi.
Me ya kawo kuma wannan magana?
Girman da yara suka yi suka kawo gaci shi janyo wannan magana, tunda sun wuce 18.
Ba su da hankalin da za su ɗauko wannan magana, sai dai kitsa musu aka yi.
Bari in nusar sheki Karimi.